A safiyar yau ne wasu 'yan ƙunar baƙin wake suka tada bam a gurare biyu da ke cikin birnin Maiduguri. Bam ɗin farko dai ya fashe ne a Bakasi, wani sansani na 'yan gudun hijira. Sai kuma bayan minti 5 sai na biyu ya fashe a wajen depo da ke kan hanyar hukumar NNPC. Mutane tara suka halaka, 21 kuma suka samu rauni, an kuma gaggauta kai su asibiti. Wani bawan Allah wanda ya tsallake rijiya ta baya, wanda keke napep ɗin da ke ɗauke da bam ɗin ya fashe a gaban shi yayin da yake ƙoƙarin juyawa da motarsa mai ƙirar 406.
Ina aiki a Damuli Investment. Na je na ɗauko mota na, zan je in sha mai a Mega Station. Na zo nan wurin, tanka yana zuwa, za mu yi kiliya da tanka, ni kuma zan tafi. Mai mashin sai ya yanka, sai zo ya shiga tsakaninmu da tanka ɗin.
Shaidun gani da ido sun bayyana yadda al'amarin ya faru.
Wannan abin lokacin da ya faru ko na bana dab ɗaya a gefe da motoci biyu haka na sinja da 406 guda ɗaya da keke napep guda ɗaya. Ɗayan round something ya wuce kenan, sai mai 406 ya zo, sai mai napep ɗin sai ya yanko shiga ta tsakaninsu. Da ya shiga tsakaninsu ko na bana, mai 406 ya taka zai kaman zai buge su ko na bana, sai yarinya ɗayan, mata ɗayan, sai ta tayar da bom ɗin. Da ta danna bom ɗin ta tayar, sai dukansu guda uku suka mutu, sai mace ɗaya bata mutu ba, tana motsi, tana magana. To da tana magana, muka magana ɗaya biyu da ita, tana wayayo da wayayo da, to sai Allah ya ɗauranta ta cika.
Kwamandan sojoji shiya ta bakwai da ke nan birnin Maiduguri, Brigadier General Victor Ezugwu, ya ce 'yan ta'adda suna ƙoƙarin tada hankalin mutane ta kowane hali, amma jami'an tsaron soji suna kan bakarsu don tabbatar da cewa sun yaƙi harkar ta'addanci.
Try to drain the blood of innocent people. And I want to assure them that the wrath of God is waiting for them.
Kwamandan ya kirayi mambobin matasan sa kai ta Civilian JTF tare da sauran matasa da su kasance masu sa ido akan abin da ba su yarda da shi ba, sannan kuma su gaggauta sanar da jami'an tsaro akan duk wani abin da ba su yarda da shi ba. Ya ƙara da cewa su ba wa kowane jami'in tsaro haɗin kai don tabbatar da cewa an kawo ƙarshen harkar ta'addanci a ƙasar nan. Husaina Muhammad daga Maiduguri a Najeriya, taskar VOA.